Littafin A Zatona, littafi na biyar. Har ila yau daga taskar ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe kuke sauraron wannan daddaɗan labari. Kana kuma daga bakin ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Yau ɗin ma dai shine ɗauke muku da ci gaban labarin littafin A Zatona, littafi na biyar. A littafi na huɗu dai na san ba ku manta da inda muka kwana ba. Littafin da ya samu rubutowa daga Hadiza Salisu Sharif. Tun da kai idanunka baya gani sosai, so ya rufe maka idan, so ya rufe maka idonka ko? Mace ba ma'aiki ba, mace babu aiki, ba zuwa makaranta, babu komai, amma kullum ta fita tun safe sai magariba. A ranar da ta ga dama ta kawo mana kwarton nan nata gida su yi ta sheƙe ayarsu. To ni ba zan iya kallon wannan halin ɗan bunsurun ba. Kada ka wahalar da kanka wajen yawon nema na, duk da na san ba damuwa kai da ni ba, bare kuma ka san inda nake. To kada ka damu, kada ka wahalar da kanka a nema na. Ba za ka same ni ba, dan kuwa na tafi, dan kana ganin ni matsala ce da takura a wajenka. To na barka na bi iyayena. Yanda gidanku suka hana mahaifiyata zaman lafiya, mahaifina ya ɗauke ta. Kamar yadda 'yan gidanku suka hana mahaifiyata zaman lafiya, mahaifina ya ɗauke ta. To ta nan suka biyo suka bani adres ɗinsu, ni kuma na bi iyayena na tafi. Allah ya haɗa fiskokinmu da alheri. To ina ga dai a littafi na huɗu a inda muka kwana kenan. Yanzu kuma da yardan mai duka za mu ɗora daga nan don jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da ni naku ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe a littafin A Zatona, littafi na biyar. Mu je zuwa don jin yadda za ta kasance. Ni dai na yi gaba, sai kun zo. To, Umar ya fito da takarda a hannunsa yana salati ya ce, Nura ka cuce ni, kai ne mujazar komai a gare ni Nura. Nura abin da ka yi mini sai dai kawai na barka da Allah. Allah ba zan taɓa yafe maka ba. Nura ya ce, ka yi haƙuri Umar, lokacin shashanci yana kaina da iskanci, kai kuma ɗan uwana ne, wadda muka fito gari ɗaya, ƙauye ɗaya, iyayenmu suke zumunci. Ka yi ƙoƙarin nisar da ni abu mai kyau da mara kyau, amma na kasa. Tunda na san na girme ka, amma kai kuma Allah ya baka baiwar hankali da nutsuwa. To inda ka gannin nan da yarinyar nan, sai ka yi ƙoƙarin raba ni da ita. Ni kuma na ƙullace a raina, na nemi hanyar da zan rama abin da kake yi mini. Sai ga Saddiƙa ta ce mini ita burinta kawai tun da garinmu ɗaya da kai, akwai wata yarinya ‘yar uwarka Salamatu, baka da zance sai nata. Ita kuma so take yi ta aure ka, amma baka son ta sai ‘yar uwanka Salamatu. Shine take ce ko nawa za ta biya ni domin na raba ka da Salamatu, ga ta nan da ranta a zaune munafuka. Na ce ni abin da nake so sai dai kawai ta bani kanta, kuma ta amince. Ita ne ta kai mu inda muka sheƙe ayar mu ne da ita. Dama kuma can ta saba harkokin iskancinta domin karuwa ne na ƙarshe. Kai ne baka sani ba, kai take canzawa fiska take zuwa maka a matsayin mumina, amma asalin shaiɗaniya ce. To Malam Biliya yanda ka san matarsa haka ya mai da ita. Daga baya kuma ƙawarta Shambe ta haɗa ta da wani Alhaji Auwalu, daidai da kuɗin auren da ta baka ka cika ma da akwatunan lefe da ta yi maka duk ta ce in ji babanta, to ƙarya take maka. Kwartonta Alhaji Auwalu duk shi ya haɗa wannan. Daidai da gidan da kuke zaune nasa ne, motar da take hawa shi ya saya mata. Sun rufe maka ido da asiri, baka ganin komai. Shekara 3 tana cutar da kai baka sani ba. Lokacin da ka koma gida kuma na ci karo da shi cikas na barka, na ci karo da Salamatu, sai na ji ina son ta da ƙaunarta da gaskiya a raina. Da ƙyar na shawo kan Salamatu take ta fara sona. Abinda nake wa Salamatu shine yasa ya tsole wa iyayensu Bilki ido. Babarta suka shirya abinci aka kawo mini, ni kuma da kwaɗayi na ci. Lokaci ɗaya Salamatu ta fita daga raina. Bikin Bilki ta shiga zance na, bikinta kuwa haka aka zo aka yi maganan Bilki, aka koro ni gida. Da ƙyar Baba Saddiƙu ya bani haƙuri na haƙura. To abin ne ya yi mugun damuna. Na ga an cutar da Salamatu da yawa, shi yasa na je na yi bincike akan Saddiƙa don kawai na fitar da ku daga tuggunta da makircinta. Umar ya miƙe ya kan Saddiƙa zai rufe ta da duka. Ta tashi tsaye ta daka masa tsawa, saurara malam, kada ka sake ka taɓa ni, domin Ciki ne a jikina, wannan mai cikin kuwa ya fi ka duk wani abin da kake takama da shi, dan sai ya ɗaure ka ya ɗaure danginka a rasa mai belinku. Ya zare bel ya yi mata shegin dukan tsiya. To bari na zane ki ya ji daɗin ɗaure ni. Duka ya mata ba kaɗan ba, da ƙyar Nura da Bilki suka ƙwace ta. Ya bar ta a wurin zina-zina tana kuka da nishi, ya ce na sake ta saki uku, Allah ya isa tsakanina da ke. Tuggun da kika shirya mana kuma Allah ya mayar miki da abinki kanki. Ya buɗe jakunkunansa yana ta loda kayansa a ciki masu muhimmanci, daga kan wasu takardu nasa zuwa komai. Nan take ya kirawo kafinta ya sayi kayan gadonsa da na Salamatu da duk wani abu da duk abin da ya san nashi ne da Salamatu ya sayar da su. Ya ce da Bilki da Nura, ku taho mu tafi, ba zan iya sake kwana a garin nan ba, ya fita daga raina. Kallo ɗaya ya yi mata, daga nan bai sake kallon inda take ba ya fice. Allah sarki. A gefe guda kuwa, ci gaba da labarinmu na littafin A Zatona, littafi na biyar, littafin da ya samu rubutowa daga Hadiza Salisu Sharif. Saddiqa tana kwance inda suka bar ta, ta ji tsamin jikinta yayi yawa ne ta jawo wayarta ta buga wa kwarton nan nata waya. Alhaji Awwalu ya ɗaga ya kai, ya aka ne Sadi baby? Ta ce kai haƙuri ka zo gidan nan, ina cikin wani hali. Ya ce lafiya Sadi baby, na zo babu komai ko mijinki baya nan? Ta ce eh, ka zo baya nan kawai, ba damuwa. Nan da nan Alhaji Awwalu ya zo a rikice ganin yadda Saddiqa take, ya ce waye ya miki haka? Me ya same ki? Me ya same ki? Waye taɓa min ke? Gaya min. Ta ce asiri ne ya tono, shine Umar ya dake ni, ga kuma cikin da ke jikina na wata 6. Alhaji Awwalu ya ce ke kika jawo kanki, me zaki da wani ciki a yanzu? Saboda kada mata na su samu ciki ne yasa na hana su haihuwa, na ƙaurace musu da 'ya'yansu sun ishe ni, amma ke kika bari ciki ya shiga jikinki ko? To ki zo mu je asibiti a cire cikin nan kawai. Ta ce a'a, ni dai ka ƙyale min, ina son abina. Ya ce to baki da hankali, idan an bar cikin nan kika haife shi dan waye? Samsam kin gani sun san ba namijinki ba ne. Ke kiya gudu, ke ba ke gudun abin kunya ko ke za ki riƙa yawo da shege? Ta ce ni dai na ji ka ƙyale min abina, ina so. Ya ce to ba kuwa ni babu ke, lallai ba za ki ƙara gani na ba, kuma kada ki neme ni. Ya miƙe zai tafi, ta riƙe shi tare da cewa kada ka min haka Alhaji Auwalu, ba ni da kowa a garin nan sai kai, idan ka tafi ka bar ni a halin ciwo ya zan yi da raina? Ya ce ni fa na gaya miki matuƙar ba za ki bari a cire cikin nan ba to wallahi babu ne babu ke, kada ki sake ki ƙara nema na. Ta ce na amince mu je a cire. Ya ɗauke ta suka tafi wani tsadaddan asibiti, ya sa hannu da safe za a shigar da ita a yi tiyata a cire ciki. Shi ko Umar suna sauka a Kano gidan su Sadiqa ya je, ya yi sa'a ya samu iyayenta suna nan, suka gaisa, sun gan shi rigijanjam. A rige-rigen tambayar sa lafiya, sun gan shi a birkice, bai yi koron baki bai ba su labarin komai da Saddiqa ta shuka masa tun haɗuwarsu har zuwa yau da asirinta ya tono. Iyaye suka yi salati tare da cewar yanzu tsawon shekaru 3 kana zaune da ita baka san halin da take ciki ba sai yanzu. Ya ce wallahi ni dai na amince da ita, na yarda da ita, na aminta da ita, ban taɓa zaton za ta aikata min wannan mugun hali ba sai yau da Allah ya tona mata asiri. Na mata saki uku, tana can na barta, dan kada ma ta yi ta zama ku zata a hannuna take, muna aure muna tare ne, ni na tafi sai wata rana. Ya wuce suka yi tafiyar su. A nan Kano suka samu masauki suka kwana, da safe suka nufi gurinsu garin su Hadeja, yayin da suka samu iyayen Saddiqa suka bi jirgi zuwa Lagos. A kulle suka samu gidan, suka tambayi makociyarta, ta ce ai tana asibiti kwance tun jiya. Ta yayi musu kwatancen asibitin, suka je suka same ta kwance a gadon asibiti. Nurse ne take zaune a kujera tana jinyar ta. Ta gaishe su, take tambayar ta me ya samu Saddiqa. Ta musu bayani an yi mata tiyata ne an cire yaron da ke cikinta. Ina abin da aka cire din? Alhaji mijinta ya tafi da shi a kwali. Suka zauna zaman jiran ta farka. Alhaji Awolu ya shigo, nurse ɗin nan ta tashi ta fita. Ya ajiye ledojin da suke hannunsa, ya juyo ya kula da mutanen da suke zaune, daga gani babu tantama iyayenta ne. Ya yi diri-diri ya dibirbirce ya fice. Babanta ya ce jimana. Alhaji ya ce ina zuwa. Tuni ya fice da gudu daga ɗakin, babanta ya bi shi da sauri. Alhaji Awolu yana rakuɓe a wani ɗan kwarido, sai da babanta ya wuce a sirrance biyo ta siririyar hanya ya shiga motarsa ya gudu. Lokacin da ya dawo tarar da Saddiqa ta tashi tana kuka tare da cewar dan Allah ku yi haƙuri ku yafe min, asiri ne ya mini.
Asiri ya mini domin na ƙi kula shi, shine ya yaudare ni ya min asiri, ya bani a cikin lemo na sha. Yanzu kuma ce min yayi za a duba ni, bani da lafiya, shine yasa suka min allura suka cire mini cikin ban sani ba. Tana ta surutunta, iyayenta dai babu wanda ya tanka mata. Shi dai uban ya karɓi makullin gida, ya je duk abin da ya sani nata ya fitar da shi, ya nemi masu sayan suturu ya loda su akwatuna, ya sai da gida, sai uban kuɗi da ya ɗebo a cikin kwabanta ya haɗa mata a cikin akwatinta. Komai da yake gidan, a firis, talabijin, fanka, komai da duk wani abu na gidan sai da ya sayar. Haka a gidan ma. Ranar da suka kwana 3 a asibiti, babanta ya likitoci suka sallame ta. Babanta ya ce su sallame ta za su tafi Kano. Likita ya ce ka bari ta kwana 3, ya ce a'a, za ta ƙarisa a gida. Dole dole likita ya sallame ta, sai ya biya su ragowar kuɗin da Alhaji ya biya na gado da na kwana 7. To kwananta 4 ne suka cika musu na kwana 3. A haka suka taho da ita Kano. Tunda suka dawo gida babu mai kula da ita, ba mai shiga sabgarta ko harkanta. Ƙannenta ma sai suka kasance ba su kula ta, ba wanda yake shiga harkarta. Abin da ya mugun damunta kenan, kullum tana rayuwa ita kaɗai. An karɓe wayoyinta, an kashe kayan kallon ɗakinta, an hana komai, rediyo ma ba a bar mata. Ga kuɗinta tana gani a cikin akwati, amma babu wanda ta isa ta kira ya siya mata wani abu. Abincin gida kuwa in zaran an dafa ma ba za a bata ba. Amma ko tsakar gida ta fito kallon banza ake mata daga iyayen har ƙannen, sai ta mai da ɗaki kawai wurin zamanta gaba ɗaya. Daga nan sai ta tare a ɗaki, rayuwar duniya ta mata zafi, ba ta yawo a gari, ba ta da damar sakewarta da daɗin abin da ba sakewarta da cin abin da take so. Amma yanzu tana ji tana gani, tana da kuɗin ma, ba wai ba ta da su ba, amma ba su da amfani a gurinta sai abin da aka tsammata. Allah sarki, wannan kenan. Har yanzu dai daga littafin A Zatona, littafi na 5 kuke sauraron wannan labari daga bakin naku ɗan Hamza. A gefe guda kuwa, lokacin da Umar suka isa gida, sai ya samu babansa a cikin halin ɓacin rai na abin da aka yi wa ɗan uwansa, autansu Saddiku, da ‘yarsa ƙwaya ɗaya tilo da matarsa. Abin nan ya yi mugun ɓata masa rai, shi kuma duk bai san abubuwan da suke faruwa ba don baya ɗaukan wannan ƙananan magana. Sai ga Umar ya sake zuwa masa da wata maganan tashin hankali, wato tuggun da Saddiƙa ta sa Nura ya haɗa wa Salamatu da musguna wanda Umar ɗin ya yi mata da matarsa. Ga kuma Umar ɗin da ya sa shi a gaba da kuka da magiya ya yi haƙuri ya yafe masa kuskuren da ya yi. Ya ce, Umar, na yafe maka tunda abu ne aka yi shi cikin rashin sani, amma abu ɗaya za ka yi mini. Ka shiga duniya nemo min Saddiƙu da Salamatu tunda na girma, girma ya fara kama ni. Aliyu kuwa ba sani ko ina ya yi ba, kai kuwa ka zaga duniya kuma da iliminka, duk inda ka shiga za ka fito. Ya ce, na maka alkawari baba, duk inda suke zan nemo su da yardan Allah. Zan fara shirye-shiryen fita daga yau. Malam Sale ya sayar da wata tafkekiyar gonansa, ya haɗa duk kuɗin da ke hannunsa ya ba wa Umar maƙudan kuɗi, ya ce, ka fita neman ƙanina da matarsa da ‘yarsa Salamatu. Umar ya yi sallama da gwaggonsa tana sa masa albarka, ya sallama da mutanen gidansu, ya je ya yi sallama da baban Mariya tana kuka, Baba Mariya tana kuka tare da cewar duk sharrin su Hauwa ne da son zuciyarsu, gashi sun fara tarwatsa mana gida. Umar, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye ka, abinda zaka fita nema kuma Allah ya bada sa'a, Allah ya sa a samu. Ba tare da ɓata lokaci ba yake amsa da amin. Ya nufi Lagos ofishinsu. Shugaban ya tare shi da murna ya ce, haba Umar, shine tafiya ba sanarwa, ni da nake son ganin ci gabanka saboda ƙwazonka. Umar ya ce, wallahi matsala ce ta faru da ni, dole na yi tafiyan gaggawa ta same ni zuwa gida, sai yau na dawo. Shugaba ya ce, fom na sama maka na course ɗin aikin jirgin ruwa, amma satin nan za a yi muku komai da komai. Za a yi muku interview a nan headquarter mu da ke Lagos. Can ma idan kun je akan interview ta musamman za a yi. To abin da yasa na sama maka ƙoƙarinka da ƙwazonka ne da kirkinka. Ni dai ina son mutum mai ƙwazo irin naka, na san zaka ci, gwamnati ce za ta ɗauki nauyin ku ko komai da komai. Umar ya washe baki, amma oga na gode, Allah ya saka da alkhairi, Ubangiji Allah ya biya. Umar yana cinye interview a satin kuwa aka gama musu komai. Duk wani shiri suka ɗaga zuwa birnin London. Tunda jirgi ya ɗaga, Umar yake ta faman addu'a a ransa yana neman tsari daga wani sharrin mai sharri, Allah ya ba su sa'a.
Da nasara akan duk abin da ya kai su. Lokacin da suka isa birnin London kuwa, a wata zungureriyar haɗaɗɗiyar mota ne ta zo ta ɗebe su zuwa masauki na musamman. Umar ya kama ɗakinsa shi kaɗai. Daga nan ko ya shiga, ya tarar komai tsaf a gyare, ya ajiye jakarsa da takalmi, ya shige toilet ya yi wanka, ya ɗauro alwala, ya zo ya yi sallolin da ake bin shi. Yana cikin addu'a wata baturiya ta ƙwanƙwasa ƙofa ta shigo, ta shirya masa gadon nan da center table ɗin nan. Ta Umar ya jima yana addu'o'insa, Allah ya tsare Salamatu duk inda take, Allah ya haɗa su da iyayenta, ya haɗa ta da iyayenta, Allah kuma ya sa ta riƙe masa igiyar aurenta. Don kuwa ko baya son ta ba zai taɓa sakinta ba, bare kuma yanda yake jin ta a ransa, kamar zai yi tsuntsuwa ya je duk inda take, domin yana ƙaunar Salamatu tun tana yarinya. Abin da ya dakusar da soyayyarta daga ransa, abin da yake zaton Nura ya mata ne. A yanzu ko tun da gaskiya ta fito, yana jin wata irin sabuwar soyayya da ƙaunar Salamatu da shauƙin santa. To ina zai samo Salamatu a duniyan nan? Duniya fa da faɗi. Bai san ma ta ina ta yi ba, bai san ina zai shiga neman ta ba. Gwanda ma ya tsaya ya nemi abin da zai yi na ci gaban rayuwarsa. Kullum dai zai ta addu'a har Allah ya haɗa fiskokinsu da alheri. Umar tun da ya tashi da asuba ya yi sallah yake sujjada, cikin sujjadarsa na ƙarshe kuwa yana roƙon Allah ne ya sa ya samu nasara akan wannan interview da zai yi, da za a yi musu, Allah ya sa su haye su tsallake. Ƙarfe 7 Umar ya gama shirinsa ya fito, sauran yan uwansa suka taho tare, suna takawa zuwa katon hall ɗin nan. Suna shiga aka fara yi musu interview. Cikin ikon Allah Umar ma yana cikin waɗanda suka haye. Tun daga nan aka tafi da su waɗanda suka je wajen training. Rayuwar Umar kenan a birnin London, inda ya soma tsunduma cikin sojojin ruwa tsundum. Wannan kenan farko kenan, kuma somin taɓi daga littafin Azatona. Don haka nake cewa mu je zuwa don jin yadda za ta kasance a cikin littafin Azatona, littafi na 5. Alhaji Atiku Raɓa mutum ne hamshakin mai kuɗin gaske, yana zaune ne a Fatakwal, domin kuma mutum ne wanda yake da babban aiki, yana haɗawa da kasuwanci ne. ‘'Ya'yansa uku, cikinsu akwai Nasir shine babba, sai mace mai bin sa Fatima da kuma autansu Yasir. Haihuwansa ta tsaya ne a nan take, inda yake da tsarin Bature yake yin komai. Nasir dai a halin yanzu yana da shekara 24, yana ƙasar waje yana karatu. Sai Fatima tana da shekara 18, ta fara zuwa jami'a a wannan satin. Autansu Nasir kuma yana da shekara 14, yana secondary school aji 3. Mahaifiyarsu Hajiya Zainab mace ce mai matuƙar kirki, wayayyar 'yar boko ce wacce ita ma take aikin banki. Wajen aikinsu ɗaya da mijinta, sai dai ita ƙarama ce a ƙasansa take, domin shi ne manajan babban banki na ƙasa. Yana da kuɗi sosai ba na wasa ba. Yana kuma harkan kasuwanci sosai. Yana harkar ƙaro wadda Baba Saddiƙu aka yi masa hanyarsa yake kawo masa ƙaro. Duk sanda Baba Saddiƙu ya kawo Alhaji Atiku ƙaro, yana kawo masa ne da sauƙi, sannan yana kawo masa masu kyau irin wadda yake buƙata a kamfaninsa da ake narka ƙaron nan. Wani lokaci kafin Baba Saddiƙu ya koma gida, da shi ake aikin komai na sarrafa ƙaron. Sai Alhaji Atiku ya fuskanci Baba Saddiƙu mutanen ne masu yin komai tsakani da Allah, babu ha'inci ko son zuciya a cikinsu. Sai ya ringa sha'awar zama da Baba Saddiƙu, har ma ya tuntuɓe shi da maganar ko zai amince ya zauna a wajen shi. Baba Saddiƙu ya gaya masa cewar ai wansa da yake kamar uba a wajensa ba zai bar shi ba. Da kullum idan ya je gida yana sane da abin nan da abin da wansa suke yi da kuma matarsa Rahi. To shi yasa ita Rahi tana da haƙuri da kawaici, bata taɓa nuna cewa ga abin da ake mata ba. To da wannan rigimar ta tashi ne shine ya ji irin kulle-kullen da aka yi wa matarsa da ‘yarsa Salamatu, shine ya ga ba zai iya zama cikin wannan baƙin ciki ba. Don haka ya sa matarsa ta haɗa musu kayan su tsaf. Sai da Malam Sale da Malam Aliyu kawai suka waye gari suka ga babu wani abu, suka ji ɗaurin aure. Sannan Malam Saddiƙu da Rahi suka fito, suka tattara suka fito, suka ce wa Goggo idan su Malam sun dawo ta gaya musu cewa su dai sun tafi, sai wata rana idan Allah ya yi za su sake haɗuwa. Goggo ta ce, haba Habibu, haba Saddiƙu, duk dai abin da ya faru shi kenan sai ka yi haka, duk da an yi ya wuce sai ya zama ya zauna yanzu haka.
Kai da kake da haƙuri. Ya ce, Gwaggo, zuciyata tana cikin tsanani da zafi, ga habaici da baƙaƙen maganganun da suke fitowa daga matayen yayena yayyuna. Ke kaɗai ce kike fita daban a ciki, kika fita zakka a cikinsu. To idan na dakata ta hakan, to dole wata rana sai mun ranka musu, a zo kuma ana ɓata zumunci. Gwanda na ya gaba na ba su waje, ranar da zuciyata ta huce sai na dawo. Gwaggo ta matsar da hawayen da suke idanunta ta ce, haka ne Baba Saddiƙu. Suka fice suka tafi. Ragowar matan gidan suna tsoron abin da zai je ya zo akan mazajen su nasu in suka dawo. Baba Saddiƙu da matarsa Rahi kuwa sai da suka bi ta Lagos suka ba wa ‘yarsu Salamatu adireshin inda suke, suka gargaɗe ta kada ta gaya wa kowa domin ta samu kwanciyar hankali. Lokacin da suka sauka a gidan Alhaji Atiku, Alhaji Atiku da matarsa sun yi matuƙar farin ciki da zuwansu, don haka cikin gidan nan nasa ƙerarre na saukar baƙi ya sauƙi Baba Saddiƙu da matarsa. Daga nan kuwa Hajiya Zainab mace ce mai kirki da son jama'a, ta karɓi Rahi hannu bibbiyu ta ce, ya sunan ki? Ta ce Rahi. Ta ce, menene Rahi kuma? Ta ce Rahina, ana nufin Rahina kenan. Ta ce, to ai gwanda a ce Rahinan ya fi daɗi. Hajiya Zainab tana jin daɗin zama da Rahina sosai saboda Rahima mace ce mai matuƙar haƙuri da kirki, gaba ɗaya ba ta da ƙiwuyar aiki, ga son barkwanci. Ta yi ta sa Hajiya Zainab dariya, babu ma kamar Fatima da Nasir da suka mai da ita tamkar kakansu. Haka Baba Saddiq kuma sun mayar da shi ne yadda ya kamata, sun mayar masa da sunansa Baba Sadiq. Alhaji Atiku ya ji daɗin dawowan Baba Sadiq gidansa saboda yadda ya tsaya yake kula masa da kamfaninsa da duk wani abu na aikin ƙaronsa. Sannu a hankali ya sakar masa komai na ragamar kasuwancin saboda yadda ya ga ya jajirce a wajen ganin ci gaban kamfanin. Alhaji Atiku sai ya tsayar da hankalinsa a wajen aikin bankin da yake kaɗai, ya sakar ma Baba Sadiq aikin komai. Idan suna zaune a falo suna hira, suna yi suna ta yi, sai Salamatu ta ƙi faɗa musu. Wani lokaci har sai Hajiya Zainab ta shiga hirar nasu sai ta ce, haba Rahima, yanzu ba a gaban 'ya'yan nan 'yan gidan nan ba za ki faɗi sunan Salamatu ba? Ta ce, ai Hajiya, bakin nan nawa ba zai taɓa iya faɗa ba. Mu dai a al'adar mu na Fulani sai ki ga har 'yarka mata, 'yarka ta uku ma ɓoye mata suna ake yi. Fatima ta ce, wai za ta yi kamar waye Salamatu? Ta ce, da kaɗan za ki fita, za ta fi ki, amen. Domin yanzu tana shekara 17, ke kuma kina 18 ko, to za ki fita da ɗaya. Fatima ta ce, amma kun mata aure? Ta ce, shekaranta 3 ma tana ɗakin mijinta. Tun tana shekara 14 aka aurar da ita ga ɗan uwanta ɗan wanta. Suna zaune a Lagos, ita ma wannan shekaran ta yi kandi. Ita kaɗai muka je muka bawa adres ɗin inda muke, wata rana za ku ganta ta zo. Allah ya sa ta zo mu ganta. Amin, Hajiya Zainab ta amsa. Lokacin da suke wannan hiran ko Salamatu tana kan hanyar ƙarisowa gida. Tun daga tasha Salamatu ta rinka nuna adres ɗin gidan Alhaji Atiku saboda sananne ne ba ɓoyayye ba. Bata sha wahala ba ta gano gidan. Lokacin da ta zo ƙofar gidan sai girman gidan da kyansa ya bata tsoro. Anya ko iyayenta suna cikin wannan tsararren gida? Wa zai ba su ikon shiga nan? Don haka kawai ta samu waje ta tsugunna a kusa da gidan. Wajen magariba tana zaune wata haɗaɗɗiyar mota ta hasko ta yayin da ta yi hon. Mai gadi ya yi saurin zuwa ya zuge gate ɗin. Alhaji Atiku ne zai shiga ya sake haskawa, tabbas mace ce take tsugunni rungume da kayanta. Ya zuge gilas ɗin nan ya leko da kansa ya ce, ke lafiya, me kike a nan? Ta miƙe cikin nutsuwa ta zo ta durƙusa har gaban motan ta ce, iyayena ne suka bani adireshin inda zan zo na same su. To kuma na ga gidan ba irin wanda za a rasa su a ciki ba ne, irin wanda za a same su a ciki ba ne. Ya ce, shigo mu je ciki, suna nan. Ta shige ya bi ta da motar ɗin, ya samu waje ya fakin, tana nan a tsaye. Ya fito ce, to mu je. Ta bigo bayansa, bai wuce samansa ba ya shige babban falon gidan. Nasir da Fatima suna tare da su suna yi musu sannu da zuwa. Suka tare su suka yi barka da dawowa. Alhaji Hajiya Zainab ta yi masa sannu da zuwa, Rahima ta yi mai sannu da zuwa. Za ta tashi ya ce, zauna mana, saboda ke na shigo. Yarinya na tsinta a ƙofar gida, duk tana nan a takure, ta ce wai iyayenta take nema, ko kin san ta? Rahina ta dafe ƙirji ta ce, ina take? Ya ce, yarinya shigo mana. Salamatu ta yi sallama tana arba da Rahina ta faɗa jikinta tana murna. Inna, ashe kuna cikin nan ɗin? Alhaji ya samu waje ya zauna ya ɗago wayar sai ya kira Baba Saddiq.
Minti kaɗan ya zagayo ya shigo, shi ma da ‘yarsa ya arba, ya washe baki. "Salamatu, kin samu kwatancen kin zo kenan?" Ta ce, "Na zo baba, dama dole ce ta sa nake zaune da ya Umar." Ya ce, "Saboda mai ‘yar baba?" Ta ce, "Wallahi baba, na sha wahala a hannun matarsa, muguwar mata ce. Lokacin da ban taɓa zuwa ba tana gasa ni sosai. Idan ta ga baya nan sai ta kulle kicin ɗin, inda za a dafa abincin ma ba za ta bar ni ba, sai ta ce wai na wanke mata kayanta na goge, sai na je ta bani makullin na girkin abin da zan ci. Wata rana ma sai idan ta soyo min ƙetanta da yunwa take min, idan na aza girkin abin da zan ci ta je ta ɗauke ta cinye, ina kallon ta. Ban dai yadda na yi mata wani abu ba ko ne wani magana. Umar ya tsane ni, yana hantara ta da kyarata, yana daka min tsawa, bai taɓa min wani abu a nutsuwa ba, bai tauye ni da komai a wajen ci da sha ko kuma makaranta ta ba, duk ya bar min ragamar komai. To amma gaskiya ba zaman aure muke da Umar ba." Uban ya tare ta ta cewa, "Kamar yaya ba zaman aure kuke ba?" "Yana zargina ne saboda Nura tare suka yi karatu da Salamatu, ya san halinsa, ƙwararre ne wajen iya neman mata. Ko duk duniyan nan babu wanda ya sa wa ƙahon zuƙa sai Nura, don haka tun da ya sa min ƙahon zuƙa zai same ni. To shi kuma da ya dawo ya ga Nura yana zuwa wajena, shi kenan sai ya tsane ni, yake kuma zargi na wai Nura ya taɓa ni. Don haka ne da aka aura masa ni ya kasa sakewa da ni. Shekaran mu 3 da shi, amma ba mu taɓa zama waje ɗaya ni da shi ko da na minti ɗaya ba bare mu keɓe. Abin da ya sa na jure wulaƙancin nasu shi da matarsa domin na samu damar da zan kammala karatuna ne. Ina da kuma takardar shaidan adres da kuka bani da kuma takardar kammala secondary school na. To yanzu dai na rubuta masa takarda kada ma ya tunanin na yi wani waje ne na bi iyayena, don haka kar ya wahala wajen nema na, kar ya sha wahalar nema na, ba zai taɓa gani na ba." Babanta ya ce, "Sai ki shirya wajen gobe ko jibi na raka ki, ki je ki ci gaba da haƙurin zama tunda ba sakin ke ba." Alhaji ya ce, "Ta koma ina? Babu inda za ta koma bare ma su ci gaba da wulaƙanta ta, ta yi zamanta a nan, zan karɓi takardunta na sama mata makaranta inda Fatima take, sai ta ci gaba da karatunta. Yanda suka wulaƙanta ta nan ba zai yiwu ba suka rena ta. Da yardan Allah nan gaba kaɗan za su ba su mamaki." Hajiya Zainab ta ce, "Gaskiya ne Alhaji, haka yayi." Fatima ta yi murna ba kaɗan ba da ta samu ‘yar uwa. Ta ce, "Dama haka Salamatu take kyakkyawa da ita, amma aka ɓata mata suna wai Salamatu. Amma gaskiya wannan ɓata suna ne. Gaskiya daga yau Salma za mu riƙa kiranki, sunanki kenan." A cikin kwanaki 2 da Salma da Fatima suka yi wani irin matuƙar shaƙuwa. Da safe Salma ta tashi, ita za ta shiga ɗakin Hajiya Zainab ta share mata, ta goge ko'ina, ta kunna turaren wuta ta yayi ta ƙamshi, ta gyara ko'ina, ta wanke banɗaki, ta wanke duk abin wankewa, ta goge tiles ɗin, ta kunna turaren wuta ko'ina ya ɗauki ƙamshi da ƙyalli yana ɗaukan ido. Idan Hajiya Zainab ta sauko daga saman nan, Alhaji kuma sai ta ga wajen ta ma ƙalƙal yana ta sheƙi, sai ta ji wani irin farin ciki, sha'awar wajen nata ya kama ta. Sai gashi Alhaji yana saukowa yana yake zuwa falon su yi breakfast a nan. Kullum sai Alhaji da Hajiya sun sa wa Salma albarka saboda zuwanta na komai na ɓangaren su ya canza, domin ita take shiga ko ina, loko, lungu da saƙo na ɗakin su ta gyara. Ko ina yayi kyau, babu datti ko wata ƙazanta. Ku ji fa ko ina ƙamshi ke tashi yana ta ɗaukan ido. Saɓanin da da ba sa barin 'yan aiki su shiga su gyara musu saboda 'yan sace-sace da suke musu. Hajiya kuwa aikinta baya barin ta ta yi wannan gyare-gyaren da kuma hutu. Ba za ta iya aikin wahala ba, bare 'yarta 'yar hutu sangartacciya lalatacciya. Ba ta iya yin komai, bare kuma ga ma karatunta. Ɗakunan Hajiya da Alhaji kuma ba koyaushe suke samun gyara ba. Dole sai lokacin da Hajiya take gida take sa 'yan aiki su zage su gyara musu. Tana zaune domin kada su yi musu sata, tunda dai an yi musu ba ɗaya ba ba biyu ba yayi yawa. Tun ba sa ganewa har suka hankalta suka gane. To a halin yanzu dai Salamatu suka sakar mata gyaran ɗakunan su domin sun yaba da hankalinta da nutsuwarta ƙwarai da gaske. Suna zaune a ɗakin ne ko Fatima tana taya ta gyaran kwaba, Yasir ya shigo yana cewa, "Salma, albishirinki." Ta ce, "Goro."
Fari ƙato kalma kuwa ya miƙa mata takarda. "Gashi," in ji Alhaji, "admission ɗinki ne, za ki fara karatu ranar Litinin. Ya kammala miki komai na registration, duk wani abu da makaranta take buƙata an gama." Salma ta daka tsallen murna tare da cewa, "Allah na gode maka." Fatima ta rungume ta tare da cewar, "Yar uwa, ina taya ki murna. Ke ma kin ji daɗin ki, na samu abokiyar tafiya." Ta dube ta, choice ɗinki, choice ɗin da ya zaɓar mata karatun likita. Ta ce, "Fatima, kin ga abin da Alhaji ya zaɓa min, karatun likita? Kamar kuwa ya san burina kenan a rayuwa na zama likita, abin da na daɗe ina da sha'awa." Fatima ta ce, "Za ki iya Salma, ko me kika yi kin dace da shi, dan na ga akwai ki da ƙwaƙwalwa da ƙwazo." Fatima ta raka ta wajen Alhaji ta yi masa godiya. Ranar Lahadi Hajiya ta bata fita aiki ba, amma sai da ta fita a mota. Bata daɗe ba ta dawo, ta tarar da gida ya sha gyara yana ta ƙamshi. Ta shige ɗakin Fatima ta tarar da ita tana bacci, ta tashe ta. "Ke dai wallahi malalaciyar yarinya ce, ko yaushe baki gajiya da kwanciya." Ta tashi ta mutsake idanu ta ce, "Haba Hajiya, kin dawo?" "Na dawo mana. Mun haɗo muku ɗinkin ku ne, sun yi kyau, suna mota, sai ki je ki kwaso mini ungoki." Ta tashi ta bata wuri ta wuce ɗakinta. Tana shiga ta ji wani uban ƙamshi na daban. Kafet ɗinta ya sha gyara da guga. Tana takawa ƙafarta ta nutse a ciki saboda laushi, a komai a gyare ƙalƙal. Salma tana ban ɗaki tana wankewa. Hajiya ta leƙa ta ganta tana goge tayil ɗin nan yayi ƙal da shi, ta ce, "Sannu Salma." Dariya ta ce, "Hajiya, kin dawo? To san da dawowa, ashe ba daɗewa zaki ba." "Ba daɗewa zan yi ba Salma." Hajiya ta zauna a falo. Fatima ta shigo, yaron gida yana binta da kaya niƙi-niƙi, ya zube a gaban Hajiya. Fatima ta zauna kusa da Hajiya. Hajiya ta ƙwala wa Salma kira, ta fito a nitse ta zauna gaban Hajiya. Ta miƙo mata jakar. "Salma, ga tawa gudumawar ta zuwa makaranta." Ta karɓa ta yi godiya, ta zuge jaka ta fara fito da ɗinkuna masu kyau, lace, atamfa, shadda, voile, ga kuma dogayen riguna after dress kala biyar masu kyau har kala bakwai, abubuwa komai. Salma ta duba ta ga kayan 'yan kunne da dai sauransu 'yan gaske masu tsada da kyau. Mayuka da turaruka da sabulai kuwa masu goge fata da laushin jiki su ma ga su nan birjik, irin su fauda da dai sauransu duka ga su nan masu haskawa. Salma ta yi murna, "Hajiya, duk nawa ne ni kaɗai?" Ta ce, "Naki ne Salma." "Na gode, Allah ya saka da alkhairi Hajiya, Allah ya ƙara girma, Allah ya sa ku fi haka." Ta ce, "Amin." Fatima ta shiga ɗakin ta ɗebo mata takalma sababbi kala biyar da jakunkuna guda uku. Salma ta riƙa ruɗewa da murna, ta kwashi kaya ta yi wajen ummanta da shi. Ummanta ta riƙa murna, ta shiga wa Hajiya godiya. Ranar Litini ranar farko suka fara zuwa makaranta tare. A gefe guda kuwa, Umar yana can ya kasance a can birnin London yana samun ci gaba akan aikinsa. Babu ruwan shi da kowa, baya iya sauraron wata ƴa mace duk gwallinta da iyayenta. Tunanin shi kullum da soyayyar shi suna kan ƴar uwansa Salamatu. Ya zuge jakarsa ya yi ta bincike a ƙasan kayan da ya zaro wata rigar baccinta. Rigar ba zai taɓa mantawa da ita ba, ita ce rigar da ta tayar da rigima cewa Saddiƙa ba za ta kuma kwana a ɗakinsa ba ranar girkinta. Ita ce rigar da ta saka ta zo ta kwanta a tsakiyarsu. A ranar ne kuwa ya san sirrin fata kala-kala ne, domin haɗuwar shi da Salamatu da yanayin jikin fatanta da ya ji wani irin taushin fata da tsantsin fata a jikinta, ya riƙa jin tana tashin wani irin ƙamshi na daban da bai taɓa jin irinsa ba a jikin Saddiƙa. Me yasa zuciyarsa ta yadda da abin da Nura yake gaya masa ne? Me yasa bai yi bincike a kai ba? Yanzu gashi Salamatu ta suɓuce masa, ina zai nemo Salamatu? Ina zai sake ganin ta? Ya nuna yana tausayin hakan, ya matse yana tsantsar soyayyar da yake yi mata tun tana jaririya da ya nuna mata. Duk kayanta babu abin da ta manta sai wannan rigar a kayan sawa. Ko tana sane ne ta bar rigar saboda kawai ta tsani rigar ne tunda ta raɓi jikinsa da ita sai Allah. Ya rungumi rigar a jikinsa ya matse idanunsa, sai ya hango Salamatu sanye da rigar tana lafe a jikinta, ta yi mata cif cif. Ta zo gaban shi ta tsaya, ya sa hannayensa ya rungumo ta yana murmushi, ya sumbaci kumatunta yana yi mata wani irin kallo mai cike da sinadarin ƙaunarta. A hankali ta ɗora hannunta cikin nasa tana dariyar jin daɗi cike da nishaɗi.
Ya firgita ya farka daga dogon tunanin da ya tafi. Yaushe zai ga Salamatunsa? A ina zai ganta? Ina zai je binciko labarin ta ya ji? Yaushe wannan mafarkin nasa zai zama gaskiya? Haƙiƙa yana matuƙar kewar Salamatu. Ya san babu inda zai ganta domin ta masa nisa da gargaɗin cewa a takardar ta cewar kada ma ya bi ta, ba zai taɓa ganin ta ba. Ya san Salamatu ta yi masa nisa, nisan da iyayenta ba za su haɗu ba. Da iyayenta suna gida ne to dole za ta koma gida, amma ba su can. Yanzu kuwa ya san in har ta gamu da iyayenta to ba za su dawo gare su ba, don ya san Baba Saddiƙu akwai shi da haƙuri, amma yana da matuƙar zuciya kuma baya yadda da raini, akwai shi da gudun wulaƙanci. Ya san ko zai waiwayi gida to ba yanzu ba, bare kuma idan Salamatu ta je ta tona masa asirin zaman da ya da ita. Kaico, kaico, kaico na, me yasa ma na bari haka ta faru? Me yasa tun usuli bai yi bincike akan abin da Nura ya gaya masa ba? Me yasa bai yi nazari ba? Me yasa ya yi mummunan hukunci ba tare da bincike ba? Ya san duk soyayyar da ke tsakaninsa da Baba Saddiƙu yanzu babu ita, dan ya san yanzu mutuncinsa ya gama zubewa a idanunsa. Allah sarki. A can gefe guda kuwa, a can garin Haɗeja, da ƙyar da addu'a komai da Malam Aliyu da Goggo suka shawo kan Malam Sulai. Ya yi dangana ya haƙura da maganan Saddiƙu da iyalansa. Kullum cikin yi masa addu'a da faɗa suke da yin sadaka da fatan Allah ya tsare su a duk inda suke. Yanzu biki ne ya tashi na yaran gidan nan gadan-gadan gaba ɗayansu. Malam Sale ya haɗa su ne gaba ɗaya ya sa su a lalle. Sakina ‘yar Bilki da Rashida da kuma Mairo, sai Azima da Nasira, ‘ya'yan Baba Mariya. Don haka gidan a hawutsine yake, ana ta kacaniyar biki daga Hauwan har Safiya da Sadiya duk sun raina kayan ɗakin da su malam suka yi musu. Ganin kayan da aka zuba wa Salamatu da Bilki lokacin bikinsu, sun san dai Baba Saddiƙu ne ya yi komai. Yanzu kuwa gashi da baya nan, yawancin komai ma an sakar musu ragama, domin daga kayan gado da kujeru ba su sake musu komai ba. To ina Salamatu da Bilki kuwa, wadda har kayan jere da mata da suke zubawa Baba Saddiƙu ne ya musu? Sun shiga canji ƙwarai da rashin Baba Saddiƙu a gidan, domin ko yaran su ƙanana ma yanzu wani lokacin sai dai iyayen nan nasu mata su ba su kuɗin makaranta, daidai da littattafai ma wani lokacin sai dai su su haɗa musu, tunda iyayen nasu maza sun ƙyale su. Tunda Baba Saddiƙu shi yake ɗaukan nauyin karatun yaran gidan, idan zai yi tafiya sai ya lissafa ko nawa ne kowane yaro ya ciro kuɗin makarantar shi da littattafansu. Duk wani abu da makaranta zai buƙata sai ya yi lissafi ya ba wa kowane yaro, uwarsa ta rinƙa bashi. Yanzu kuwa Malam Aliyu da Malam Sule suna nan zaune sun ƙyale su ne da wahalar ɗin makarantar yaran nan nasu kuwa, in sun ga dama su ba su na kuɗin da komai, wani lokacin kuma suna sane suke hana su komai. Wannan kenan. Har yanzu daga littafin A Zatona, littafi na 5 kuke sauraron wannan daddaɗan labari tare da ni naku ɗan Hamza. Komai sai su je su ƙarata su da iyayen nan nasu da suka yi musu wannan munafurci. Amare kuwa kowace an kai ta gidan mijinta a nan garin. Bilki da Nura kuwa sun koma Kano abinsu, saboda a Kano yake aiki, sai dai kawai su zo ganin gida da yaran su biyu. Wannan kenan. A gefe guda kuwa Salma dai ta gama shirinta cikin kayanta na makaranta. Wai ta gama shiri a kayanta, ta ɗora after dress, ta kawo mayafi ta rufe kanta, sannan ta sa niqab. Fatima ta shigo ɗakin cikin riga da siket matsatse na lace, ta yafa wani farin siririn mayafi a fuska ta shigo, ta yi ado, ta sha ado. Salma ta ɗago kai ta kalle ta ta ce, "Fatima, ba za ki daina irin wannan banzan shiga mai bayyanar da surar jiki ba?" Fatima ta ce, "Haba Salma, in ba ke ba wa zai rinƙa ɓoye suransa, sura da baiwan da Allah ya yi masa? Ke fa kyakkyawa ce, me zai sa ki ɓoye?" "Haba, haba, haba, ba zan ɓoye baiwar surar da Allah ya min da kyakkyawan jikin da Allah ya yi ba. Ki duba ƙiran ki fa, ki ga kyawun da Allah ya baki, amma kuma kullum kina ɓoyewa cikin after dress da niqab. Haba dan Allah." Salma ta yi murmushi ta ce, "Fatima, kada ki manta har yau ina matsayin matar aure, domin ba ni da tabbacin mijina ya sake ni ko bai sake ni ba. Dole zan ɓoye suran jikina na suturta kaina, ko don darajar auren da ke kaina. Ko babu aure a kaina ya zama dole na suturce jikina, saboda ni mace ce kuma addini na bai haka ba, domin adana ma Adana baiwar da Allah ya yi mini, kamar yadda kika ce kyau na suran jiki.